الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 28 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 30 ga watan 10 shekara ta 2024. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 629 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya assasa ba don kuma ba sai da da'awarsa, da fatan Allah ya da nufi jikan malam ya sa mu gama lafiya. Amma Malam Jibril na ganin wannan ciki baya ɗauka. Spikun ciki. Eh? Kuna ji sosai malam? Kini tana jin eko ɗin kuma yana dawowa. Eh? Kana ji kai ma? Yawwa, cikin nan ba su ɗauka inda ya kamata ba. Ku dai duba, za mu ci gaba, amma kai Kano in sun ɗauka ba ka jin eko ɗin. To in an juya dai ba, to ai wannan Allah dai shi kyauta. Ciki ba ban ji ba. To ai ciki ba ya ɗauka. Eh, in wanda suke zo da ba sa ji yadda ya kamata waje ko aka ga matsala ce. To abu ba za mu ci gaba. To muna babu bayanin naskhil qiyami lil janazati, ko babun da zai bayani na shafe hukuncin tsayuwa idan an ga jana'iza za ta wuce. An fahimta kaji ko? Bayani idan jana'iza za ta wuce, in ba manta makon da gabata cewa da manzan Allah ba da umarni in an gagawa a tashi ko? Yawwa, har manzan Allah ya nuna cewa dalilin haka din saboda akwai firgici a mutuwa, ba wai dan gawar ake tashi ba, saboda dai mutuwar ake wannan miƙewa din. Har ma wani sabi yake cewa to ai wannan gawar da aka ce annabi a tashi ai ta bai hude ce. Annabi ya ce ai rai ne ake magana, ba maganar wanda ya mutu din ba. To wannan shine sunna a farkon addini. Amma daga baya an shafa wannan hukuncin, sai zama wanda Allah ya zauna ya ba da umarnin mutane su zauna su ma in an zo an gagawa ta wuce din, ko ta musulmi ko ta kafiri. To da wannan sai wasu malamai suka ɗauka cewa wannan hukuncin an nasku, an shafe shi ne, ma'ana miƙewa idan an ga jana'iza, sakamakon wannan umarni da za mu karanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aikinsa da aikin sabansa. Wasu kuma suke ganin a'a, ba an shafa hukuncin ba ne gaba ɗaya, an rage hukuncin ƙarfi ne. A da wajibi ne, amma yanzu manzon Allah da ya zama ya zauna sai zama to yanzu wannan ya zama halas ko kuma mustahabbi, in ka ga dama ka miƙe, in ka ga dama ka tsaya ɗin. Ina fata an fahimci wannan. Hadisan za mu karanta da bayanan malamai shi zai warware wannan matsalar.
Imam Muslim ce qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Layth wa hawwala sanad qala haddathana Muhammad bin Rumh ibn Muhajir wal lafz lahu qala haddathana Layth an Yahya bin Sa'id an Waqid bin Amr bin Sa'd bin Mu'adh annahu qala ra'ani Nafi' bin Jubair wa nahnu fi janazatin qa'ima wa qad jalasa yantadhiru an tuda al janazatu faqala li ma yuqimuka وقلت أنتظر أن توضع الجنازة لما يحدث أبو سعيد الخدري. فقال نافع فإن مسعود بن الحكم حدثني عن علي بن أبي طالب أنه قال قام رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ثم قعد. إمام مسلم يتي حدثنا قتيبة بن سعيد، مالن قتيبة ابن سعيد يبام حديثي قال حدثنا ليث، ليث dan Sa'ad al-Misri shi ya ba mu wannan hadisi wanda akan shi ne muka kwana a makon da ya gabata. Muna bayanin sunan, ana cewa Laithu a cire alif da lam ko ana iya faɗi kuma a sa alif da lam a ce al-Layth, duka shine dai Ibn Sa'ad al-Misri. Muka ce malami ne ga hurtacce, sa'an Imam Malik a wajen karatu da bibiyan malamai, sannan kuma Allah ya sa zama mai arziki, ga karatu ga kuɗi, kuma ya karanta ba bai karanta ba, kuma ya taimaki malamai da ɗaliban ilimi da kuɗinsa. Sannan ba shi kaɗai ne cikin masu malaman hadisi da Allah ya kuɗi ba, akwai irin su Ibnu Mubarak, irin su Ibnu Mahadi da Ibnu Khuzaima da dai sauran malamai malaman hadisi wanda Allah ya ba su wadatar kuɗi, baicin kuma abin nan baicin karatu kuma mai zurfi, wanda haka yasa malamai yan uwansu ɗalibai sun samu sauƙi wajen rayuwa. Wanda abin da ya kamata duk malamai da suke da kuɗi su yi kenan, idan Allah ya ba su kuɗi su taimakawa harkar da'awa ta miƙe, musamman malaman da ke shiga siyasa yanzu ko ake ba su appointment na gwamnati, to akwai abin da ya kamata su yi. Allah sa an sa kai ne kwamishina, an sa ka kai ne minista, an sa kai ne kaza, to kakka nuna kai mai wayo ne yanzu kai ma abin nan da kaza kamar da waɗansu suka yi. A sai ka jawo mutanenka yadda 'yan duniya suke jawo mutane su ƙarfafa su, kai ma sai ka ja naka ƙarfafa. Wannan abin za ka yi na ƙarfafa su ba zai tauye ka daga komai ba, ba zai tauye ka daga komai ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Har yadda ake bi a ƙarfafa mutane a gwamnatance abu ne su masu sun sani, sun san lokaci ne kankan lokaci kaɗan, kwana ɗaya biyu ne kawai mai da kai miloniyara, ba wani ɓata lokaci ba ne. Ƙungiyar ku ta addini da ke abin nan kwana biyu ne ka ƙarfafa ta yi ƙarfi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka wannan shine sira ta magabata game da yadda malamai masu kuɗi yadda suke gudanar da harkokinsu. Allah sa ya zama basira, hankaltawa ga sauran waɗanda suke da dama a yanzu da waɗanda za su samu dama nan gaba kuma na tattalin arziki. Allah sa an fahimta. Shi kuma ce kala haddasana Muhammad bin Rumhin ibn Muhajir, Muhammad ibn Rumh ibn Muhajir ya ba da hadisin, wal lafzu lahu, wannan lafazin nasa ne ba na Qutayba dan Sa'idu ba. Kala ya ce haddathana Layth, shi ma ce Layth ya ba shi hadisi, an Yahya bin Sa'id na gaibi Yahya bin Sa'id an Waqid bin Amr bin Sa'd bin Mu'adh, daga Waqid ibn Amr dan Sa'd dan Mu'adh annahu qala ra'ani Nafi'u bin Jubair, Nafi'u dan Jubair ne ya ganni, wa nahnu fi janazatin qa'iman, muna cikin jana'iza. Ra'ani ai qa'iman shine maf'ul bi kenan ko ra'ani qa'iman ya ganni a tsaye. Ina fatan fahimta, ko zaman qa'il mansubun alal hali kenan ko, wato ya ganni a halin ina tsaye. Wa qad jalasa yantadiru an tuda'a aljanaza, alhalin shi ya zauna, shi malamin namu kenan ko, ya riga ya zauna yana jiran a ajiye gawa tukuna. Faƙali sai ce da ni ma yuqimuka, kai kuma me zai da kai a tsaye? In ji Nafi dan Jubair kenan. Wa qultu nace antadiru an tuda aljanazatu, ina jira ne har sai an ajiye gawar tukuna, kamar da umarnin a farko cewa in ka ga gawa ta wuce ko ka bi ta sai an ajiye zaka zauna kenan. To kenan yana ya gina akan karatun farko. Me yasa kake haka? Lima yuhaddithu Abu Sa'id al-Khudri, Saboda hadisin da Abu Sa'id al-Khudri ke karantar da mu shi wancan kenan. Fa qala Nafi, sai Nafi dan Jibril ce, fa inna Mas'ud ibn al-Hakami, ya ce to ai Mas'ud ibn Hakam haddathani an Ali bin Abi Talib, ya bani hadisi da ya samo daga Ali dan Abi Talib, annahu qala, Ali dan Abi Talib ya ce, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya miƙe sakamakon wucewar jana'iz gawa, sun maƙa'ada, sannan manzon Allah ƙarshen al'amarin sai zama ya zauna bai ci gaba da miƙewa ba idan ya ga wata gawa ta wuce. Jama'a na fatan fa ma'ana tarakal qiyama kenan, sai daina tsayuwa idan ya ga gawa ta wuce. Allah samu dace. To wannan hadisi kenan. Malam sai ce qala haddathani Muhammad bin Musanna wa Ishaq bin Ibrahima wa ibn Abi Umara jami'an an al-Thaqafi. Qala ibn Musanna haddathana Abdul Wahhab قال سمعت يحيى بن سعيد قال أخبرني واقد بن عمرو بن سعد بن معاذ الأنصاري أن نافع بن جبير أخبره أن مسعود بن الحكم الأنصاري أخبره أنه سمع علي بن أبي طالب يقول في شأن الجنائز: إن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قام ثم قعد، وإنما حدث بذلك لأن نافع بن جبير رأى واقد بن عمرو قام ثم وضعت حتى وضعت الجنازة. Malam ke cewa haddathani Muhammad ibn Musanna, Malam Muhammad ibn Musanna ya bani hadisi, wa Ishaq ibn Ibrahima, da Ishaq ibn Ibrahima, wa ibn Abi Umara, da ibn Abi Umar, jami'an su dukan su anin Thaqafi, daga Ath-Thaqafi. An fahimta? Shi kuma ya ce qala ibn Musanna, Muhammad ibn Musanna yake cewa haddathana Abdul Wahhab, Malam Abdul Wahhab ya ba mu hadisi, qala sami'tu Yahya ibn Sa'id, na ji Yahya ibn Sa'id qala ya ce akhbarani Waqid ibn Amr ibn Sa'ad ibn Mu'adh al-Ansari, na ji Waqid ibn Mu'adh al-Ansari an yana cewa ya bani hadisi anna Nafi ibn Jubair, cewa Nafi dan Jubair akhbarahu, ya bashi hadisi, anna Mas'ud ibn al-Hakam al-Ansari, Mas'ud ibn al-Hakam al-Ansari akhbarahu, ya bashi hadisi, annahu sami'a Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ji Ali dan Abi Talib, Allah kara masa yadda, ya kula yana cewa fi sha'anin janazati, a jana'izi, game da sha'anin jana'iza cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya miƙe idan ya ga gawa ta wuce, sun maƙada, sannan ya daina miƙewa ɗin, ma'ana ya zauna, ai tarakal qiyama lil janazati wa qa'ada hina ma tamur janazati kenan ko. Wa inna ma haddasa bidhalika, kuma shi ya ba da wannan hadisin ne, wato Mas'ud kenan ko al-Ansari, li'anna Nafi ibn Jubair, domin Nafi dan Jubair ra'a Waqid ibn Amr, ya ga Waqid dan Amr qama, ya miƙe da ya ga jana'iza, hatta wudi'atil janazatu, har sai da aka aji gawa a ƙasa tukuna sannan zauna. Shine ba dalilin wannan hadisi din kenan. Malin sake cewa wa haddathani Abu Quraibin qala haddathana Ibn Abi Za'ida an Yahya bin Sa'id bi hadha al-isnadi. Muslim ya sake samu hadisin daga malamin shi Abu Quraibin dai da wancan isnadi din. Ya sake cewa wa haddathani Zuhair bin Harbin qala haddathana Abdurrahman ibn Mahdi qala haddathana Shu'ba an Muhammad bin Munkadir qala sami'tu Mas'ud bin al-Hakam yuhaddithu an Ali qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qama faqumna wa qa'ada faqa'adna, ya'ani fil janazati. Muslim ya ce ya samu hadisi ga Zuhair bin Harbin, daga kuma Abdurrahman dan Mahadi, daga Shuba, daga Muhammad dan Munkadir, ya ce ya ji Mas'ud bin Hakam yuhaddisu an Ali, yana ba da hadisi daga Ali dan Abi Talib, kala ya ce ra'ayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama faqumna, mun ga manzon Allah ya miƙe wa jana'iza, mu sai muka miƙe, wa qa'ada faqa'adna, ya zauna mu muka zauna, ya'ani fil janazati, kaman yana magana akan sha'anin jana'iza kenan.
Malin cewa haddathana Muhammad bin Abi Bakr al-Muqaddimi wa Ubayd bin Ibn Sa'id qala haddathana Yahya wa huwa Qattan an Shu'ba bi hadha isnadi. Muslim sake samu hadisi ga Muhammad ibn Abi Bakr al-Muqaddimi daga Ubaidullah ibn Sa'id al-Ansari, ya ce ya ji Yahya, baban shi kenan, dan Sa'id al-Ansari al-Qattan kenan ko, ya ce an Shuba, daga Shuba, bi hadal isnadi, da wannan isnadi da gabata zuwa ga Ali dan Abi Talib, Allah kara masa yadda. To wannan shine ƙarshen hadisan da malai tara a wannan babun. Da aka sunna a yanzu da gobe kuma shine idan an ga gawa a zauna. To maganan malamai da suka ce, wani suka ce a'a, hukuncin ya sauka daga musabi ne. To dai waɗannan sahabban su ne suka rubuta wannan hadisai din, kuma su ne suka fassara mana me annabi ke nufi da haka. Ina fatan fahimta. Har kuma suka suna tsawatar da wani in sun ga ya miƙe din. Wannan yana cewa kenan an soke wannan hukunci din kenan. Jama'a, kun fahimci abin ko? Allah sa mu dace. Malam ce babu du'a'i lil mayyiti fi salati janazati. Babun zai mana bayanin addu'a ta musamman ga mamaci a cikin sallar jana'iza. Addu'a ta musamman ga mamaci a cikin sallar jana'iza. Wato wannan bai kawo shi murattab ba a yadda abubuwan suke, ko ba haka ba? Yawwa, ya kawo abun, ya kawo wannan, ya kawo wannan din. To yadda ake a salloli a kabar mun bani a baya, mai yawa wanda bai ji wannan karatun ba, bai ji wancan ba. Idan an zo jana'iza ana kabarbari guda huɗu, shine mafi yawan abin da makaranta annabi ya fi. Amma makon da ya gabata mun ce har annabi ya kan kai har guda nawa? Tara. Musamman ga mutum da ke domin kadama sirikin a cikin addinin musulunci, ya ba musulunci goyon baya, ya kashe rayuwa ga addini da wasu abubuwa. Ali dan Abi Talib yana nuna fifiko ga irin waɗannan mutanen wajen kabarbarin. Za ku tuna ko aka ce mutum in ya ji yaƙin Badar, Aliyu na mai makabara nawa? Guda shida ko? Yau idan kuma ba Badari ba ne kawai fa, yana masa biyar, amma sahabi ne ko? To wanda ba sahabi kuma sai mai kabbara guda huɗu. To ba mamaki an raba wannan abun. To amma a kabbara ta farko mun ce in an yi shine shi liman zai karatun Fatiha ne idan ka kabbara ta farko. Kabbara ta biyu sai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kabbara ta uku shine annabi ce fa akhlisu lahu du'a. Idan za ku yi wa jana'iza gawa sallah, ku ware wata addu'a, ku yi ikhlasi ga addu'ar ta musamman ga shi mamaci din. Kun fahimta? So yanzu wannan ya zo mutlaq cewa ku ware addu'a ta musamman gawa ga mamaci. To amma wannan za mu kanta akwai addu'o'in da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma mene? Mamata. Yawwa, daga ciki akwai wannan din. Da haka min babi aula shine idan har za ka yi addu'a din, to ka yi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mamata. Za mu ci sahabin da ake zai roto hadisin da ya ji annabi na addu'a har sai da buri na ma da shi ne ya mutu annabi ke mai wannan addu'a din. Ina fata kun fahimci wannan abin. To wannan shine magana. Kabbara ta huɗu kuma mun cewa annabi na yin addu'a ta zama mene? Shimuliyan, ta haɗa dukkan musulmai, maza da mata, yara da manya, mamatu da masu rai, duka gaba ɗaya. Wannan shine tsari. To idan mutum zai maimaita kabbara kai biyar, shida, bakwai, duka a ina zai yi su? Zai yi mamacin addu'a ne, domin yanzu kam shi ke wannan buƙata wannan addu'a din. Jama'a, kun gane wannan abun ko? To kun ga kullum mukan ƙoƙari mu faɗakar da musulmi akan irin wannan abubuwa din, ba dan koyo ba, saboda mu proud da addinin mu, mu ƙara natsuwa da addinin mu, mu ƙara natsuwa da Allah, mu natsu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda duk abin da ka ɗauko, idan ka ɗauko tsarin da annabi ya zo da shi, tsarin da musulunci ya zo da shi, ka kwatanta shi da wani tsari, kai amfani da hankalinka da kyau, sai ga cewa to namu baka kwatanta shi da wani su ma gaba ɗaya. A tsarin jana'iza ta musulunci kun ga da ake tun daga maganar fara mutuwa ake bayani cewa a sa ido, a laƙana mutum la ilaha illallahu, a tunatar da shi sallah, a yi mai in ya mutu a rufe idonsa, a sutura jikinsa, in ya mutu a shi a ga mutanen kirki, a zo a mai alwala, a yi mai wanka, a yi mai a wajen wankan ma a sa tura, a sa kafur, a sa kaza magarya, saboda duka sun duk mai bayani a baya suna da wasu tasiri a jikin shi, kwari ba su ci da yawa ba da wanda da san su. Sannan a zo a mai likafani, tsabtataccen likafani, a rufe suturarsa, har aka zo magana mene Gashi makanta in zai wuce da farko ma an ce sai mutum ya tashi. Aka zo to haka yanzu a zo kabbara, a zo sallah. Muka cewa akwai falala, an kwaɗaitar musulmi zo su yi sallah din. Idan mutum 100 suka yi sallah masu imani, za a gafarta wa mutum. Idan 40 ne masu ikhlasi, za a gafarta wa mutum. Idan aka samu sahu uku, ko da ba su kai 100 ko 40 ba, ma'ana ko mutum 10 ne, sai a raba su zama sahu uku. In mutum 20 a raba su sahu uku. Annabi ya ce duk Allah zai ba su ceto na wannan abin. Wato mamaci, ku duba yadda musulunci yake mai gata. Ka ga wani addini da yau mamaci wannan gatan. Kun fahimta? Akan haka ne ma annabi ya rabta ba wani lada cewa ai duk wanda ya zo ya gawa sallah, annabi ya ce yana da mene? Yana da lada ƙiraɗi guda ɗaya. Wanda ya raka gawa makabarta yana ƙiraɗi nawa? Guda ɗayan kaɗa da wancan nawa? Biyu. Kuma aka ce kowane ƙiraɗi ya kai girman dutsen Uhudu. Duk wannan me yasa ake yi? Shine a tattari jama'a a rufa wannan musulmi da ya asiri, a roƙa mai Allah gafara, domin kurakurai da matsaloli sun faru a rayuwa. Yanzu ana so Allah ya forgiving, ya yafe, ya kau da kai akan wani abuwa din. To sai mu taru mu kuma musulmi gaba ɗaya taron mu, Allah na kimanta wannan taro din, musamman masu ikhlasi da imani. Amma kana nan ana ga maka Allah ya ce, annabi ya ce, ana ce maka ga yadda musulunci, kana cewa ku yanzu kanku ya waye. Da kuma za ka mutu, duk abin da musulunci ya tattala a gare ka sai musulmin duk su janye. Ka ga min za tsanci gawarka, yaya ƴan uwanka za su ɓaci kansu kenan? Yau a ce babanku ne ya mutu, irin wanda aka yi brainwashing ɗinsa ɗin nan, sai mu suka ce to ai ya ce shi waye ne, shi ya ce ba sai kaza ba, shi a canza dokokin musulunci ma ya kamata a yi modernizing ɗin ka'idar musuluncin ma. Kun sa akwai masu wannan tunanin cewa a civilizing, a modernizing na musulunci da kanta musulunci din. Na taba ga muku, ni da kaina na taba jin wannan faɗin wani abu ba, amma ba ne ga yawa ba, yana ga wani dattijo ne, malam ka ga yanzu kama da kaza da ake kaza, ya kamata a yi review. Akwai wasu abubuwan da yanzu a da ana yin su, amma yanzu ba a buƙatar su, a cancanza wasu abubuwa da kaza da kaza. To irin wannan kagan ka zo ka ce mashi kaza, to da zai mutu kuma sai a ce ya kamata a review, ko ba haka ba? Shi ma kamata a review. Mu a makaba ana sawa ne a makara, a sa likafani, sai a sa mai coat, a sa necktie, a shaƙe wuyan shege, ina ba ta fahimta, a sa mai abin nan, sai a haɗa shi a akwati ko sannan a samo mene, bajujala, a samo ganga da goge, a raka shi da ganga da goge a kai shi. In aka ce aka za me zai yadda? Ha, to me yasa iyan shi da yan za su yadda da wani abu? Za su ɗauka an mutunta gawarsu, an kimanta ta ko an wulaƙanta ta. To me yasa kana rayuwa ana gama ga Allah ya ce, annabi ya ce, ga tsarin musulunci, kana cewa a kai fa a bakka, kai fa ka gane, kai you are educated, kai yanzu baka buƙata wani ba zai amfani da hankalinka ba, za ka yi ko ba ka suke faɗi ba? Wallahi nasiha ce muke muku. Wani lokacin sai su ɗauka kamar attack ne, ba attack ba ne. Muna ga muku abin da muka sani na haƙiƙa ne, reality muke ga muku. Ko kuma kuna ɗaukan wasu theory wanda suke ba su da reality. Da yawa theory ba su da reality. Ina fatan fahimta. Mu kuma na ga muku reality, haqa'iq diniya allati ja'a biha Muhammadun sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa Rawaha sahabatu radiyallahu anhum. Ina fata kun fahimci wannan abun. To don haka ku kalli da tsarin jana'izar musulunci take, ku kalli da wanda ba musulmi a tsarin jana'izar su take. Na farko, in ka mutu, kun mun karanta annabi cewa kai bar maza, ai maza a shirya akai ka wajen Allah. Annabi ya ce mene hikima? Fa in taku saliha wa khairun tuqaddimunaha. Idan gawar ta garshe za ku yi madaukai ta inda yafi nan duniya ne. Ah, to malai, idan mutum dan aljanna, me zaka zai a duniya? Yanzu kai da ake tsadar masaran nan da tsadar shinkafa, dan Allah da yawan da sun san cewa in suka mutu aljanna za su tafi, za su ƙara ko da awa ɗaya a duniyar nan? Eh, ba za ko da awa ɗaya ba a duniyar nan. Mutum zai kosa ya mutu ma tafi kishi kenan. To shi na mai ce idan mutum ya mutu musulmi, amma maza a shirya shi a kai shi, don mun za a kai shi ga alkhairi ne. Idan kuma ba mutumin kirki ba ne, na banza ne, to dan me ya zauna cikin ku?
Ya ja muku masifa, kuna ta nan da shi, kuna ta nan da shi, a je a sa shi a kankara, a sa shi a biya kuɗin mutuwa ne, a wani a ne, dan me za a wannan abu? Ku duba inda abin yake. To amma su waɗanda ba musulmai ba, idan mutum ya mutu, ya jawo kansa masifa, ya jawo kanshi, ya jawo ƴan uwan shi masifa ne. Dan wallahi wani aka ga mai baban shi ya mutu ko inna shi ta mutu, in ka ga haka ya shiru yana kuka, ba kukan rashi yake ba, kukan rasa aljihun shi yake. Haka ne ko ba haka ba? Eh mana, wasu suna faɗa mana muna magana su cewa su abin yana burge su da muke jana'izar mu, suna faɗa. Musamman da Malam Sani Abacha rasu da Umar Musa rasu, suka kawai a rana an yi an gama, suna mamaki ya za a ce ranar irin waɗannan manyan mutane su mutu a yi maza a gama a lokaci ɗaya. Kuma an gama sai ga makabartar kowa ya watse an bata haka nan, ba masu gadi. To wani a musulunci kenan. To amma su sai an sa a gidan furci, an je an sai akwati mai tsada, ko ba haka ba? Iya kuɗinka iya shagalinka, akwatin ma ba kuɗi ɗaya ba ne, a sai mai tsada a fara a firij, sai an sa wata rana ta musamman, ba za su sa ranar da aka abin nan ba. Duk wannan jigila ake, kuma wataƙila ɗan wuta ne ma suke ta yawo da shi. To dama kafiri ɗan wuta ne mana, ko ba haka ba? Suna ta jigila da shi, ya je na ja masa bala'i, su kuma mala'iku suna can suna gana mai ƙuba, duk zaunar da shi da suke ba zai tsira da shi ba. Haka sai a zo a yi wannan. To sannan a sa rana, sai ka so Fanta kiret guda 15, Maltina kiret 100, sai ka samo sa kayanka, sai ka yi menene. Ko Malam Suleiman, ku ne masu kai shanun beriya ko? Ina wa shanu su ake cewa shanun beriya kana kudu. Yawa, sai ka so wannan, sai ka so wannan, sai a taru. Wayyo Allah, jarin ka dole kuma sai ka yi. Ko bashi zaka ci, wanda ganin jarin shi zai karye a tsarin su kenan fa. Kuma har da giya fa, ikon Allah, wa a jana'iza a sha giya, a zo a sha giya, a yi biki, a yi tambele, sannan a raka gawa ina kuma da mene za a raka ta da kiɗa. In a raka ta da kiɗa, sannan a je a biya kuɗi a wannan, a sa mutum a cikin rami, in aka zira shi a ramin shi kenan. Iyakar abin da ake shi ne, shi fasto ya riƙe wani littafi yana karatu, ya riƙe Bible ko me yake kanta a ni haka na ga sana ba ma san me yake kanta ba, ya dan riƙe Bible ɗan minti ɗaya, abin da shi kenan. In aka tashi an gama, ba wani abu. To amma bari ku ji mu irin addu'o'i da kalaman da suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, waɗanda in Allah ya amsa kuma Allah na amsa addu'an mu, to mutum za ga ya fita fes ne, ba wani zunubi a tare da shi. To dan Allah, zalika khairun, wannan shine alkhairi, ko am shajaratu zaqqum? Dan wancan shajaratu zaqqum ne, ina fatan fahimta. To mu da muke da irin wannan tsari na addini, amma sai mu koma muna ganin burge waɗansu. Ba mamaki wata ran fa ka gani wani ya ce shi ma ya kamata a ringa, tunda kiristoci suna sa akwati, shi ma a ringa sa akwati. Kakka mamaki wani wata ka ya kawo wannan fahimtar, saboda wawa ne. Me amfanin akwatin? Me amfanin shi? Ka ba shi watanni ga akwatin, ka je ka samu ya riga ya riɓe, ya zama tsutsa. Malaku can kuma suna can suna shaƙar shi, suna kirɓar shi. Allah ka samu gama lafiya. Jama'a, ku ringa tuna mutuwa. Kakka ce kai yaro ne, shekarun kaza, kakka ce kaza. Wallahi mu ringa tuna mutuwa. Kaga mutuwa hadimul lazzati. Duk wani abin da kake na more rayuwa, da wani abu da kake da shi na plan da strategy da wasu burace-burace da wasu kaza da kaza, kana fa mutuwa shikenan an kare fa. Ku dai duba Umar Musa, ka duba Abacha. Abacha yana da Vision 2020 a tsarin mulkin shi, Vision 2020, kuma ya ɗauko abu da girgi, sunan wani ɗan ɗariƙa, ko ba haka ba? Ya ɗauko abu da girgi. Me sunan ƙauyen ma da ya fara gina Abuja? Daga cikin vision na shi Abacha shi da duk ɗan Najeriya kamata ce yana da gida. Abuja ya fara gari guda ne, ya fi Zariya nan gaba ɗaya. Yana ginawa abin nan, wuf, mutuwa ta ɗauke. Yana da shirin kaza, yana shirin kaza. Haka Umar Musa yana da menene guda bakwai ko me suna goma? Seven point agenda. Ikon Allah, ashe mala'ika na nan zai shaƙe shi.
Haka aka yi shi eh? To a lokacin da ke wani yana tunanin zai mutu. To mutuwa jama'a ita ce makami. Shi za Qur'ani cike ke da tuna mana mutuwa. Duk inda kai karatun Qur'ani, da wahala ka kanta sura ka je aya 15 Allah bai jawo hankalinka game da mutuwa ba, bai jawo hankalinka game da koma wajen shi, da wahala. Duk inda ke Qur'ani ka je ka bincika, domin mutuwa tana zama kamar wani supervisor ne ko mene, wani abu dai mai control akan mutum musulmi. Abin da zai yana control ɗinka ka yi daidai ko ka bar ko ka nisanci kuma abin da ke ba daidai ba. Duk inda kake Qur'ani kai karanta, kai wata aya, wata sura ma za ka cokan fa ko lahira kawai take maka magana. Ka cokan kamar alqari'a malqari'a, kamar iza zulzilatil ardu zilzalaha, duka za ga da alhaqa malhaqa, duka za ga cewa me suke magana, gana suke kawai kan lahira. Amma kawai shikenan sai mu zauna, malam, baka taran zaka mutu, zaka sai ka saki jiki ka abin da ka ga dama, ka sha giya, kai ƙarya, kai cuci mutane, kai wannan, kai wannan. Haba dan uwa. To ina roƙo kaina da ku gaba ɗaya, Allah sa mu gama lafiya, Allah sa mu kyakkyawa cikawa, Allah ka sa mutuwa ta zama hutu gare mu, ka raba mu da dana sani a duniya, kuma ka raba mu da dana sani a kabari da lahira. To malam ce qala haddathana Harun bin Sa'id al-Aili qala akhbarna Ibn Wahab qala akhbarni Muawiyah bin Salih an Habib bin Ubaid an Jubair bin Nufair sami'tuhu yaqulu sami'tu Auf bin Malik yaqulu salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ala janazatin fahafiztu min du'a'ihi wa huwa yaqulu اللهم اغفر له وارحمه وآفه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر أو من عذاب النار. قال حتى تمنيت أن أكون أنا ذلك الميت. Imam sai ce haddasana Harun bin Sa'id al-Aili, Harun ibn Sa'id al-Aili ba mu hadisi, qala akhbarna ibn Wahab, ibn Wahab ya ba mu hadisi, qala akhbarni Muawiyah bin Salih, Muawiyah dan Salih ba mu hadisi, an Habib bin Ubaid, daga Habib dan Ubaid, an Jubair bin Nufayr, daga Jubair dan Nufair, sami'tuhu yaqulu, naji shi yana cewa sami'tu Auf ibn Malik, naji Auf ibn Malik yaqulu, yana cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ala janazatin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata jana'iza sallah, fa hafiztu min du'aihi, sai na haddace daga cikin addu'o'in da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake wannan gawa, wa huwa yaqulu, yana cewa Allahumma ghfir lahu warhamhu, ya Allah ka gafarta masa, sannan Allah ka ji kansa. Kun fahimta? Yawwa. To akwai bambanci tsakanin gafara da rahama kenan, domin wawal al'adaf yaktadi tagayyur. Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa. Na'am, ko a Hausance akwai bambanci. Allah gafarta masa shine malai ce ai ustur dhunubu hadhal mayyiti, Allah ka siturta zunubin wannan mamaci din, wabsa anhu, ka yafe masa. Yuqalu ghafara Allahu lahu ghafara min babi daraba, wannan abin da masarfu ne. Ma'ana gafara shine a rufe asirinka akan zunubin da kai. Ina fatan fahimta. Allah ya rufe shi, ba sai an tado da magana ba. Warhamhu, rahama kuma shine urfuq bihi, Allah ka tausasa masa, kai masa ma'amala mai taushi, mai sauƙi a cikin abin nan. Haka wasu ka fassara. Wasu ka ce warhamhu kuma shine bayan an gafarta an rufe abin nan, sannan Allah ka kau da kai da dukkan wani laifuka nasa. Ina fatan fahimta. Aghfir lahu warhamu, ka gafarta sannan ka kau da kai ga dukkan abin da ya Allah, ko kuma Allah ka bi shi a sannu a hankali, ka mai rahama, ka sauƙaƙa makin mu'amalarsa. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai ce wa afihi, ya Allah ka ba sa lafiya, ka ba shi lafiya a cikin rayuwar inda ji ɗin nan. Sai ce ai ma'anarsa idfa anhul makaruha, duk wani abu zai zama abin ki tare da shi, to.
To Allah ka kare shi daga wani abu, shine ma'anar wa'afi. Duk wani abu matsala, to Allah ka bashi lafiya, ka raba shi a matsala. Lafiya, rashin lafiya ba shine cuta ba, ba matsala ba ce, problem ce. To afi shine duk sai Allah ka ba mu lafiya, shine ka tunkuɗa abin da ke damuwa a gare mu. To Allah ka tunkuɗe mai dukkan wata damuwa da ke zai shiga. Haka annabi ke addu'a. Sai ce wa wasi wa akrim nuzula wa afu anhu ko, sannan kuma Allah ka yafe masa. Asalin afuwa ita kuma shine gafara da afuwa shine kusan suna da ma'ana guda ɗaya, amma afuwa shine in an yafe din kuma kar a kama ka kwata-kwata daga wannan zunubi din. A iya yafe a ce an gafarta maka, amma za a punish ɗinka ta ɓangare kaza ko. To amma afuwan ta zo kuma shikenan an kau da kai ga wannan. Shi yasa Allah ya ce azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihi ma, sai ce mene? Ra'afatun fi dinillahi ko. Ra'afa shine wato kayi laifi, ka kamata maka hukunci, sai a kau da kai, a kau da kai akan laifin, a ƙi maka hukuncin Allah madaukakin sarki. Allah bai ce wala ta'khudhukum bihi ma rahamatun ba, tausayi kenan ko, sai ce ra'afa. Kun gane ko? To wanda ya ce wa'afu anhu, al'afu shine suka ce shine kau da kai daga a kama ka da kowane irin zunubi gaba ɗaya. Wa akrim nuzulahu, sannan kuma Allah ka girmama masaukinsa, wato kabari zai zo, ya Allah ka girmama ka daraja matsaunin nasa. Wa wasi'u mudkhalahu, inda zai shiga Allah ka yalwata masa shi. Wa gasilhu bil ma'i, ya Allah ka wanke shi daga zunubansa bil ma'i, da ruwa, ordinary ruwa, wa thalji, da kankara manya-manya, wal barad, da irin ƙananan kankara da ke zuba lokaci kamar snow kenan. An fansi snow ko? Dusar kankara da ke zuba shi suke cewa albarat. Ina fatan fahimta. Sai ce wa naqihi min al khadaya, ya Allah ka tsabtace shi daga laifuka. Al khadaya ba al akhda ba, jami na khadi'a kenan ko? To Allah ka tsabtace shi daga laifukansa. Kama nan qaita thawbal abyad min dansi, kamar yadda Allah ka tsabtace farar tufa daga datti. Idan aka samu wanda iya wanke tas dattin duk da ke cikin tufafi ya wanke, asali Allah ya bashi dama, shi aka jingina abin zuwa gare shi. To wanda ya wanke tufafi ta fita fes, ai za ta zo misali akwai datti a nan, nan manja, nan kaza, nan kaza, nan kaza, aka wanke zama fara karko. To addu'a da muke shine Allah wannan mutumi Allah ka tsabtace shi ya zama babu komai a tare da shi na zunubi. Idan aka wanke tufafi fari sai zama akwai ɗigon manja a can, akwai ɗigon baƙin mai a can wajen, ai za a ce bata fita ba ko? Har za a ce mai wanki ma na ƙasau ba hatta al'ana, ko ba haka ba? To amma wanki zai fita ne mene? Shine idan babu komai. To haka muke roƙon Allah, wannan mamaci Allah ka mai irin wannan wankan da zai zama babu wani ba wani ɗosa ne gaba ɗaya na zunubi da laifi a tare da shi. In ko Allah ya shi wannan, ai mutum ya more. Wa abdulhu daran khairan min darihi, ya Allah ka musanya masa gidan da yafi gidan shi alkhairi. Ya baro gidan duniya, duk gidan kake na duniya idan Allah musanya maka to yafi naka din, a baka gidan aljanna. To za a bashi direct a lokacin, kamar da hadisi za a dan nuna mashi da ya gani. Idan har Allah ya sa kai dan aljanna ne a kabari, Allah ya musanya maka gidanka na duniya baka gidan aljanna, amma za a jira sai tashin kiyama. To kafin tashin kiyaman nan, saboda rahama Allah sai a dan maka samfoti, sai a dan nuna maka, dan buɗe maka window daga cikin kabarin naka, sai ka hango gidan naka na aljanna, sai ka hango tsuntsaye ne da laham ɗairin mai mashi ta huna da wane ne wa hurun aini ka amsalin lu'lu'il makan, duk sai ka hango su. Haba, ina fatan fahimta. Ai dan adam saboda karambayin sai ce to ai tashin kiyama mana yanzu, ba fa shi fa zuwa kiyama ba, kuma akwai mutanen kirki zai riga shi har da annabawa, amma wai shi tunda ya gani dai komai daidai kenan ko, yau ce to ai tashin kiyama yanzu ya Allah. Shine Allah annabi sai ce a sai a ce malaku sai a tukuna da saura ustazu ka dan jira mana. Allah samu. To abdulhu daran khair, Allah ka musanya masa gidan da fi nashi alkhairi. Dan Allah a jana'iza an radda akwai wani adoyi din? Babu. Wa ahlan khairan min ali, Allah ka musanya masa iyalan da suka fi nashi iyalan. Malai suka ce ahlan a nan Shine serviceman, mata mana masu mai hidima, direbansa da wane ne da waye da waye. Domin karina cewa wa zaujan khairan min zawjihi ɗin nan. Ina fatan fahimta. Domin asalin an ce ahal ana nufin me kenan? Mata. Ina fatan kun fahimta. In ka a larabci aka ce indaka ahal, idan baka da maza ka ce nam indi ahal, ba ce ba ka ce kana da iyali ba ko? Ko wani Khalid dole ka ce la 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 fi ma ba insha Allah akwai sauran lokaci ko? Yawa. To amma inda mata fa ko ba da za ka ce indaka ahal, za ka ce na'am, ko ba ka ba? Me ka ce anta arus. Yawwa. To ahalan khairan min ahli, kaga zai koma asali zuwa ga iyalai ake magana, mata. Shine ma suka ce to kaga kadan cewa wa zawjan khairan min zawji ya nuna cewa ahal a nan wajen ana nufin khadam, masu maka hidima. Kana da direba, kana da wane ne wane, sai Allah ka canza min wa'annan din. Sai ce wa zawjan khairan min zawjihi, da mata kuma wadda ta fi matar shi alkhairi, su ne matan hurul aini. A nan ne malamai suka tattauna ce to yanzu wannan yana cewa hurul aini sun fi matan duniya kenan. Ina fatan fahimta. To nan an daɗe ana tattauna mai tsawo da ba za mu bi wannan tattaunawa ba. Kun fahimta? Yawwa, Allah samu dace. Wa khair qala sirri nisa ya ce madafil khas al am, gashi nan wasu ka ce to Allahu musta'an. To sai annabi yake cewa wa zawjan khair zawji wa adkhilhu aljanna, ya Allah ka shigar da shi aljanna, ji manzon Allah. Wa idhu min azabil qabr, ka tsare shi daga azabar kabari, aw min azabin nari, ko kuma ya ce ne daga azabar wuta. Qala sai ya ce hatta tamannaitu an akuna ana dhalikal mayyitu. Auf ibn Malik al-Ashja'i ya ce har sai da ne burin ina ma da ni ne na mamacin da annabi ke ma wannan addu'a din. Ai wa wato ba ma annabi ko limamin anguwarku mutumin kirki tsaya maka wannan addu'a, ka buri ka ji daɗin wannan abin. Amma annabi ke man addu'a. To kuma yanzu wannan addu'a din kun gane kowa duk mamun da suka halarci sallah su ma ana buƙatar su yi maka irin wannan addu'a din. Ba lafazi ne jama'a za a haɗa yi ba ko kuma a zura liman ido, a duka za a haɗa yi. Shi sa muke cewa kowa je koyi wani abin da yawa wanda a je jana'iza in suka zo sai dai su gawa shiru, sai dai wani munafiki yana mimimi, madadin ya shiru no mana bai iya ba, amma sai ringa mimimi irin shi ma iya addu'an nan. Ko ku gane ba ne? Yawwa, wannan addu'a ba wani wahala, a sati ɗaya ka haddace. Manzon Allah yana da addu'o'i samfur samfur na wanda ake wa jana'iza, ba kala ɗaya ba ce. Kun fahimta? Malam Nasiruddin Albani a kamun jana'iza ga sai ya kawo su, kuma ba mu kawo ba, tunda ana karanta Ahkamul Jana'iz kuma kwa dubawa gashi nan. Allah samu dace. To malaki na'am.
Malam, wannan kankara wannan da snow, malam, kuma ga ruwa.
Eh.
Ita kankarar da snow sun fa wanke abin nan.
Eh.
Idan wannan ita kankara ta mamaye kan dutse, duk wani datti idan ta kankare ta tafi, duk wani datti sai ta wanke shi.
Eh. To kajo ta fa'ida yanzu wadda ba mu ganta a wajen sharhohin malamai ba. Abinda dai malamai suke cewa wannan addu'a cewa wa gasilul mai wa salji, ma'ana shiga ya kaiwa matuƙa wajen tsaftace shi mamaci din. Amma kun ji malam Abdullahi yake cewa asali ita suno da ita kankara idan ta sauka akan dutse ko mun dattin da ke shi, idan ta zo wajen narkewa ɗin nan gaba ɗaya, to tana tafiya da dukkan dattin da ke kan dutsen kenan. To me wai wannan shine hikimar da annabi haɗa wani abubuwan guda uku, a sa ruwa, a sa wani, a sa wani. Ka gani shine abin da muke faɗa. Ko jiya muna karatu da 'yan ajin Jabir, na masu jiya ne ko shekaran jiya ne masu irin wannan karatun, jiya ko shekaran jiya, shekaran jiya kenan ko muna karatu cewa raunin da musulmi suka yi wajen bincike yana wato ya zama matsala a duniya. A da an koma ana koyan abubuwa ne daga wajen musulmai. Wannan ci gaban da duniya take tunƙaho da shi yanzu, kusan ko dai ka ce 50 ko 60 ko 70% na ci gaban da ake tunƙaho da shi a duniya, musulmi suka kawo wannan ci gaban. In ka ɗauka a harkar lissafi, wanda ba wata kimiyya za ta yi babu lissafi, ko dokta? Ba in dai kimiyya ce dole sai da lissafi. Eh, yawwa. To a cikin lissafin akwai department ko wani ɓangare, wasu darussa masu mahimmanci Waɗanda musulmi suka kawo su. Kamar fraction a wajen musulmi aka san shi. Shine mataki na farko na karatun lissafi, ko ba haka ba? A wajen musulmi aka san shi, kuma daga Qur'ani su ma musulmi suka samu. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithla hadhil unthayni fa in kana kaza, har zuwa fraction a musulunci aka same shi. Su da kansu na proving cewa ba su da wannan lissafin. Ina fata fahimta wannan abu. To haka na aka zo magana kan algebra, aka zo kan magana algorithm, wanda musulmi suka kawo wannan ci gaba, suka kawo wannan abun. Kuma yanzu baka isa kai duniyar lissafi ko kai kere-kere ba ko mene in baka yi amfani da wannan abubuwan din ba. Shi sa wata sakarya da tana zagin Malam Sani Yahaya Jingir a wani lokaci can, cewa wai yana cewa arna, yana zagin arna, baya son arna, ya daina hawa mota, ya daina hawa jirgi da kaza da kaza. Ai duk arna suka yi. Ai ba arna suka yi ba, ilimi ne, ba arnanci ba, ba kiristanci ne ba. Sannan da ta san tarihin abin, da ta gane ashe musulmi suka kawo wannan ci gaban. Domin ai shi jirgi yana tafiya da mene? Da iska ne. Iska kuma tana ƙarshen menene? Abin nan physics ne ko? A lissafi na physics dole akwai lissafi da gudun iska ɗin da kaza da kaza da kaza. To musulmi suka kawo wannan lissafi ɗin. Ina fata an fahimci wannan abu. Da ta koma da ta san asalin abin daga wajen musulmi taso, bacci ne musulmi suka yi, aka zo aka dandanne su. Hatta jirgin da take magana, attempt na farko da aka fara, musulmi suka fara yi. Attempt na farko na ƙirƙirar jirgi ɗin da tashin shi, duk musulmi suka yi wannan abun. Ina fata kun fahimci wannan abun. So muna karatu ne nake ba su misali cewa yanzu a wajen idda kawai, binciken da malaman kimiyya suke na Turawa, na ga wannan bidiyon wata ta kawo wannan bayani din cewa sun gano cewa akwai wanda ya musunta da bincike kan idda da Allah ya sa shari'a musulunci, cewa mata idan aka saki mace za ta yi idda uku ne, jini uku kafin mene ta gama idda wani mijin ya sake halatta ya aure ta wanda ba wannan mijin ba. Idan kuma mijinta mutuwa yi, wata 4 da kwana 10. Ka ga mu duk malamai lissafi ake yi, sai a ce saboda raja'a, idan an sake ta kafin jini ukun nan mai ya huce su dawo a daidaita, kamar da Allah ce la ta da Allah yurithu ba'da zalika amran. Nan wannan annasi ya zo akan wannan abun, ko ba haka ba? To amma mai Allah bai faɗo saboda a lokacin babu means da za a iya gano waɗannan dalilan. Amma suka ce sun gano a lissafi, a kimiyyance sun bincika cewa na'am, saduwa da namiji ke da matarsa akwai wasu ba nufi lissafin terms da ta faɗa ba, wanda suke zama a jikin mace, wanda ba sa fita sai ta jini uku a jikinta tukuna. Jini na farko zai fitar da wani adadin percentage mai yawa ya flushing out ɗin shi, na biyu haka. To na uku ne take zama ta free daga wannan. Ni ban riƙe term ɗin da ta faɗa ba. Da haka wani sai ce to kaga wannan matan mace musulmi idan har ta tashi daga wani za ta koma gida, tana koma clean ne daga wani barbara ko kuma wani kwai ko wasu alaka na wancan miji zuwa ga wani gida da abin nan. Ta ce to kuma namiji in aka saki mace, duk ta wannan lissafin, ce to duk a kimiyyance suka gano wannan karatun. Shi suka ce to wannan lissafin da wannan tsare-tsaren a wancan shekara 1400 ya fi ƙarfin a ce wani mutum ya yi wannan abin kawai, wanda ya tursasa shi mutum ya musulunta. Na fatan fahimta. Akwai abubuwan da musulmi da a ce ba su sanyi ba, sun haɓaka binciken da wannan ilimin kimiyya da ake da shi, da duniya ta canza daga halin da ke ciki. Wallahi shi sa Salman Auda ya rubuta littafi suna shi ma za khasiral alamu bin hitadil muslimina, wai cewa yake wace asara duniya ta tafka sakamakon zaman da musulmi suka yi. Duniya ta yi asara sosai. Wallahi akwai abubuwa da yanzu mu mun sallama masu ne, ana mana dariya, amma da musulmi za su zauna su bincike a kai sai an siya da kuɗin tsiya, sannan da yawa kuma za su zo masu shiga addinin musulunci a cikin shi sakamakon haka. Na'am.
Malam, wannan bayanin da ake mahaifa ce malam.
Na'am.
Idan maniyyi aka zuba wa mace, inda zai shiga, ƙofofin da yake shiga na mahaifa, to tana da abin da take ɗaukar hoton wannan maniyyin da kalan shi da halayen shi da komai da komai.
Na'am. Na'am.
To idan wannan namijin ya rasu, to tana buƙatar ita mahaifar kuma ta saki wancan hotunan na wancan tsohon mijin.
Na'am.
Shi kuma sabo in ya zo, sannan a bar.
Maniyin ya shiga.
Na'am.
Amma idan kwanakin ba su kai ba, sassauƙi wannan maniyin in ya zo ba zai shiga ba saboda babu
Eh. Babu agreement tsakanin su, tsakanin wannan sabon abun nan.
Ita mahaifa ta san maniyin da ke taho. Kuma shi ne ya bayi da gaskiyar magana, idan mace tana bibiyan mazaje da yawa, zassauƙi da ba za ta haihu ba, saboda babu wannan yana zuwa, wannan yana zuwa, to ba ta iya ɗaukar na mutum ɗaya ba ta aji, inda maniyin shi ya zo ta yi saurin buɗewa, tunda da yawa ne sai ya zama ya lalace.
Ha. To kun ji ba, wannan duk fa bincike ne ke haifarwa. To wani abu da yake faruwa jama'a, baicin wato mu gaba ɗayan Afirka ma ko duk an ma tafi an ba mu a baya ne. Na sha wannan maganar. Sai ka samu wani professor ne archaeology misali, professor ne a biology, professor ne a physics, professor ne a chemistry, professor ne a medical lab scientist, lab medical lab, medical science wane duka. Sai ka samu a gidan shi babu koda mini lab na bincike a gidansa. Wanda duniya ba haka, ordinary dan secondary za ka same shi da lab a gidansa. Da haka yaro dan secondary a can su a wajajensu, idan abu aka faɗa bai mai ba, zai zo ya bincika. In ya sai magi aka ce mashi ingredient akwai kaza da kaza kaza, zai ce ka bari zo bincika. Sai ya kwashe, ya duba, ya duba duba, sai ya ce wannan ya daidai. In bai daidai ba, sai ya kai kara ce an zalunce shi, an yaudare shi. Haka ne ko ba haka ba? A lokacin da namu professor ba zai iya bincika wannan abun ba a Najeriya da ƙasashenmu na Afirka. Kamar ba ku gane abin da ke nufi ba. Eh, ta ina za mu ci gaba haka? Shugabanni banda sata ba abin da ya dame su, banda sata kuɗin mutane, su sata, su sata, su sata, su aje. Mutum ma bai ma san da zai da kuɗin ba, ba kishi. Alhalin inda za su fito su gina ƙasar ma, za su yi arzikin, 'ya'yansu, jikoki za su yi arziki, kowa zai wadatu. Muna da arziki a ƙasar, ya mana yawa. Allah jikan Dr. Ahmad Bamba ya ce wallahi Allah ba zai halarci mutum 100 ba ya ba da abincin mutum 99 ya jirke na ɗaya, sai dai ya ba da oba. Abin da Allah mana ya fi ƙarfin mu a ƙasashenmu na Afirka. To farfesoshinmu da doktocinmu gaba ɗaya kawai suna zaune suna sa albashi. Yawa, domin ma in ya je ya binciken ma ƙarshen ta cewa ya sa shi. Kun tuna wani dokta ɗan Kogi State ne ko Mbaka ne ko da ya bincike akan S ko? Kun manta? Ƙarshe ba ya zama mai sandiyar rasuwar rayuwar shi ba ne? Profesa Kaita, wani irin barazanar rayuwa ce ba a yi mashi ba? Profesa Kaita kuma a fagen shi ya bincike fa. An ce a je Indiya, ya je Indiya, an ce kaza kaza kaza, duk yayi wani abu, amma ba wannan ko yayi ba shi kenan. To amma wannan fa ba hujja ba ne na mu zauna mu ki. Abin da nake son ce mana shine, musulmi fa muna kamata kan fa ya waye fa, mu canza irin tunanin da muke fa, mu daina bin innar didi. Shine abin da Malam Albani ke cira yake cewa mutuwar ƙwaƙwalwa. Mutuwar ƙwaƙwalwa haka ake kawai, kai ma ka yi kawai shikenan. Ko kuma ka fara sai a ce maka kai ba haka ake ba, ka bar wannan abin kawai, zaka jawo kanka masifa ne kawai, shikenan an gama kashe maka gwiwa. In za ku tuna sanda aka zo za a yi yajin aiki na lokacin Buhari, lokacin da KASU ce ta yajin aiki ko a ba KASU su ne ko wannan dai jami'o'i da suka yajin aiki ɗin nan. A nan na faɗa na ce ba na ba su shawara, ina discourage in suka su yajin aiki, saboda yajin aiki a Najeriya ba wata riba da ake samu. An yi tun muna yara muke jin ana yajin aikin nan, ana ta yajin aikin nan, ana ta yajin aikin nan, har yau ba a gama ba. Na ce to ku mutanen jami'a ga alternative, tunda gwamnati ba ta cika muku alkawari ba. Ɗan siyasa ya fi malami Farfesa kima a wajensu, kansila ya fi dokta kima a wajensu, in banda dai da ɗan wani abin nan, ko ba haka ba ne ba? Za ka zo ba ku don kima, su ke kwashe kuɗin ƙasar suna ci su kaɗai, da su don suka ga dama su ɗan tsakurawa. Na ce ku aje su mana gefe, ku zo ku yi na ku kuke da doktoci da farfesoshi da masu bincike da yara ƙanana. Za ga wani samu a digiri yake, in yi maka wani binciken sai ka ƙaru kai ma da shi. Na ce wannan bincike binciken ku zo ku fajjare shi, a tsara su zama arziki a ƙasa, ku ringa sayarwa duniya. Waɗanda za ku iya implementing a ƙasa, ku implementing su zama su yi aiki a duniya. Sai ku ga jami'an su riƙe kansu. Akwai jami'an da duniya su suke riƙe da kansu, jami'o'i ba gwamnatoci ke riƙe da su ba.
Kuma suna malaman suna rayuwa ta arziki fiye da wanda ku kuke a Najeriya. Kuma kuna dama, muna da masu basira. Wallahi akwai duk department da ke ABU da university na Unimed, Uni Ibadan, wace ce, ka je akwai binciken da kwara ɗaya za a ɗauko a inganta shi, sai an samu kuɗin da na ban mamaki, jami'a ta fita talauci daga wannan abun. Amma ma kai menene? Sai a tarkata, an baka good, excellent, shikenan, aje shikenan. Kai ma da ka je aka baka excellent, ka gama shan wahalar, sai ka je kana rarage ɗan siyasa dan baka aiki, ana baka shikenan, kai ma ka aje. Yanda malaman ka suka aje a ƙarshen tebur, kai ma ka aje, shikenan. Haka ne ko ba haka ba? Madadin wani abun arziki ne. Bincike da ma a duniya arziki ne fa. Allah ji kan maza, Allah ji kan Malam Albani. Akwai abin da ya ce zai shine research center. Yana ga cin project ɗin daura shine research center. Tun daga research na addini, na hadisi, na tafsiri, na fiqh, na kaza, har research na harkokin rayuwa. Za a buɗe waje ne fankame mai aso duk kayan da ake sa na bincike da littafai, a zo a ci gaba da aiki kawai. Kuma duk duniya ya halasta ka haka ba, ka ce ka yi lab ɗinka kai ma, ko akwai doka ne, dokta, akan wani abu? Abu ta fahimta. So da a ce muna haɓaka abin nan, abin da muke cewa shine musulmi kada mu zauna da mutuwa ƙwaƙwalwa. Matasanmu, musamman ku ustazai, ku ne ake sa rai da ku. Misali kana ustazi, kana dan kana bokonka, ku ne ake sa ku kawo wannan canjin a gani a ƙasa. Amma kawai zama kuma ku zama irin sauran, shine kawai kana boko ne don ka samu aiki ka ci abinci kawai, shikenan. A kana boko don ka samu aiki, ka samu abinci, ka gina rayuwa, ka gina rayuwa waɗansu. Allah dai ya samu dace. To malam, kai ka kawo, Malam Abdullahi, kai ka kawo wannan dogon sharhin. Ina fatan fahimta cewa faɗin manzan Allah wa gasur bil ma'i was salji wal bardi, cewa akwai bincike don cewa in aka yi kankara a dutse wanda ke da in ya ta zagonyewa, tana zagoya da dukkan dattinsa kenan. To kuma abin yana da alaka da wannan, don cewa a wanke mamacin nan da kankara, da ruwa da kankara da snow. Haka ce me yasa? To shine kaji hikima kenan insha Allah ta'ala. Allah dai samu dace. Lokaci ya ƙure, za mu ja burki sai Allah kai mu gobe. Abin da faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.